Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, wanda ke nazari ko duba al'amura ko labaran da suka fi ɗaukan hankali a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. Wani mazaunin birnin Manhattan ya amsa laifin taimakawa wajen kafa wani ofishin 'yan sanda na bogi a birnin New York a madadin gwamnatin ƙasar Sin ko China. Kotun Kolin Amurka ta amince za ta saurari karar da TikTok ya shigar kan ƙoƙarin haramta manhajar a ƙasar idan bai sayar da shi ba. Rahotanni na nuni da cewa ana ci gaba da ganin jirage mara matuƙa da ke shawagi a sararin samaniyar wasu jihohin Amurka. Rahotanni na nuni da cewa ana ci gaba da ganin jirage mara matuƙa da ke shawagi a sararin samaniyar wasu jihohin Amurka. A baya-bayan nan an ga irin waɗannan jirage a sararin samaniyar jihar New Jersey cikin makonnin da suka gabata, kuma an sake ganin wasu a jihohi daban-daban duk a 'yan kwanakin nan. Lamarin da ke ci gaba da dasa alamomin tambaya da damuwa kan su waye suke aika su da kuma dalilan hakan. Hukumomin tarayya sun ce binciken da aka yi kan ganin waɗannan jirage ya nuna cewa sun haɗa da jirage mara matuƙa na kasuwanci da doka ta amince da su, da na masu sha'awar yin amfani da su, da na hukumomin tsaro, tare da jiragen da ake tuƙawa da jiragen sama masu saukar ungulu, hamma da taurari. Shugaban ƙasa Joe Biden ya faɗa a daren Talata cewa ba a ga wata manufa mai cutarwa ba dangane da waɗannan jirage. Biden ya ce babu wani abu mai cutarwa, amma dai ana kan dubawa. Ina ga jirgi ɗaya ne, akwai jirage mara matuƙa da dama da aka ba izini su riƙa tashi. Gwamnan New Jersey Phil Murphy ya ce binciken gwamnatin tarayya bai gano wani abu da ya keta doka ba. Kotun Kolin Amurka ta yanke shawara a ranar Laraba cewa za ta saurari karar da TikTok da kamfanin da ya mallake shi na China ByteDance suka shigar don hana aiwatar da wata doka da ke son tilasta sayar da manhajar ta TikTok kafin ranar 19 ga watan Janairu, ko kuma haramta amfani da shi a Amurka bisa dalilai da suka shafi tsaron ƙasa. Alƙalan kotun dai ba su ɗauki wani matakin gaggawa nan take kan buƙatar da TikTok da ByteDance da wasu masu amfani da manhajar suka shigar don samun kariya daga haramcin da ke karatowa. Sai dai sun zaɓi su saurari hujjoji kan lamarin a ranar 10 ga watan Janairu. Akalla Amurkawa miliyan 170 ne suke amfani da manhajar ta TikTok. Wani mazaunin birnin Manhattan ya amsa laifin taimakawa wajen kafa wani ofishin 'yan sanda na bogi a birnin New York a madadin gwamnatin ƙasar Sin ko China. Shen Jinping ya amsa laifin ne a wata kotun tarayya da ke Brooklyn a ranar Laraba kan zargin haɗa baki don zama wakilin wata gwamnatin ƙasar waje. Masu gabatar da ƙara sun ce Shen ya taimaka wajen gudanar da wani ofishin gwamnatin ƙasar Sin wanda ke aiwatar da wasu ayyuka na yau da kullum, kamar sabunta lasisin tuƙi na ƙasar Sin, sannan yana aikin gano masu fafutukar rajin dimokuraɗiyya 'yan asalin ƙasar Sin waɗanda ke zaune a Amurka don miƙa bayanansu ga gwamnatin ƙasar ta China. Ana kyautata zaton ƙasar Sin tana gudanar da irin waɗannan ɓoyayyun ofisoshin 'yan sanda a ƙasashe daban-daban na duniya. To, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai mu tara a wani karo kuma idan Allah ya kai mu domin sake samun wasu labarai. Sunana Mahmud Lalo.